Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar kullum, mai magana Shalalen Bauchi, ɗan jarida mai zaman kansa. A yau magana na kwacokam zan yi ne akan gwanina, ɗan takara na gwamnan jihar Bauchi a shekara ta 2027, wanda muke sa ran ya gaji mai girma gwamnan jihar Bauchi mai ci, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, Kauran Daular Usmaniya, Dr. Bala Mai Jama'a Wunti. Zan ɗan yi tsokaci kaɗan kafin na shiga kai tsaye ga abin da zan yi. Ɗan adam a duniyar siyasa, idan zai shekara 100 yana ayyukan alheri, da zaran ya shigo siyasa, to a nan ne kuma za a riƙa ƙoƙarin masu ƙazafi suna yi, masu kwatanta adalci suna faɗin gaskiya suna yi. Don abin da baka taɓa sani ba ma za a fito a ce kai ne kuma ka yi, baka ma sanya aka yi ba, za a ce ka fito ka yi ko baka yi ba. Da wannan nake so na ɗan ƙara haske, na ɗan yi tsokaci. Dr. Bala Wunti, Allah ya masa nasibi, Allah ya masa baiwa. Shi mutum ne wanda Allah ya masa baiwan jama'a. Shi mai jama'a ne. Duk yadda kai ga yadda za ka soke shi politically, socially, kai kuma za ka soke shi mentally ne na rashin hankali dai, baka da ƙofar da za ka samu a ce ka yi nasara ko har a ce mutane sun tasirantu da abin da ka faɗa. Saboda shi mutum ne social, na kowa ne shi, ba shi da abokin gaba. Sannan kuma daga dukkan jam'iyyu ba za ka je an ce APC tana faɗa da shi, PDP tana rigima da shi, kai jam'iyyar haɗaka ta kwanan nan ma ADC ba za a ce tana rigima da shi ba. So da wannan nake so na nuna ma al'ummar jihar Bauchi cewa ga ɗan takara na nan, Dr. Bala Mai Jama'a Wunti, wanda shi ne muke fata ya zama na gwamnan jihar Bauchi. Domin me? Domin ya ɗora daga inda shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Kauran Bauchi, ya tsaya. A dalilai kuwa ba za su rasa nasaba da irin ayyukan alkhairi da yake yi ba. Mai kallon mu da sauraron mu, za mu kai gabar da dukkan abin da muka faɗa za mu sa bidiyonsa. Dalili ko shine, shi Bala Wunti ba shi ne ke son siyasar ba, siyasar ce take son shi. Abinda kuma ya kai hankalinsa a siyasar, ko ya kai hankalin al'umma suke kwaɗayin ya yi siyasar, shine irin salon da ya ɗauko, salon da babu wani ɗan siyasar da ya ɗauko a tarihin jihar Bauchi. Babu wani ɗan siyasar da ya ɗauko irin salonsa. Yanzu idan ka duba Wunti Alkhairi, kamar yadda na faɗa a bidiyo na na ƙarshe kafin tafi aikin hajji, na yi magana akan Wunti Alkhairi. Wunti Alkhairi Foundation ɗin nan foundation ne ba nashi ba ne, na mutane ne. Shi ne ya ƙirƙire ta, amma ba ya ƙirƙira wa kansa ba ne, wa al'umma ya ƙirƙira. Saboda dukkan inda al'umma suke a jihar Bauchi gaba ɗaya, duk inda ake da matsala, imma na ruwan sha, in dai Wunti Alkhairi ta sani an san da shi, yakan ba da approval a je a samar da ruwan sha. Ban san adadin iya inda ya je ya sa ruwan sha na sola ba, ban san adadi ba. Bohula burtsatsai kan wanda ya je yi a ƙauyuka, ban san adadin su ba. Ɓangaren lafiya, magunguna da wasu kayan aiki, ban san adadin su ba. Dukkan buƙatu ƙanana na yau da gobe da manya-manya wanda al'umma suke kai koke, idan har Wunti Alkhairi ta san da wannan matsalar, to cikin ikon Allah akan je a magance. Akwai wani wanda na saurara rediyo na ji yana magana cewa wai Bala Wunti shi baya daga cikin ɗan takarar da ya kamata a sashi a sikeli. Na farko, shi ba ɗan siyasa ba ne. Na biyu kuma, ya je ya kama ginin masallatai, masallata ba a gina su ba, an je an kama ginin masallatai da maganganu makamancin haka. Sai na yi dariya, sai na ce wannan yana magana ne kawai a media ba tare da ma ya yi bincike akan Bala Wunti ba. To ai shi sama da shekara 10 ma shi al'umma rayu bukatarsa, burinsa shine ya za a gina al'umma. Mutumin da ke sai da kaddararsa domin ya taimaki al'umma, shi har zaka ce wai ya tsallake masallata yana gina masallaci. Alhaji, kafin ka yi siyasa, ka soki ɗan siyasa ko ka soki mutum, akwai buƙatar ka samu ilimi akan mutumin, waye shi, ya shigansa da fitansa, me sana'arsa, da wasu irin mu'amala yake kafin ka soke shi. Kar ka je garin sukansa ka je ka daba cikin ka wuka. Don haka Bala Wunti ya jima da wuce labarin wai maganar wai gina masallata. Ya jima da wucewa, ya riga ya bi jikinsa. Wannan abin da yake nema ya sa har hankalin al'umma suka je kan shi, suke kiran shi ya fito ya yi shugabanci a jihar Bauchi. Alhaji, har yanzu Bala Wunti nan bai ce komai ba, bai ce uffan ba, bashi ma da jam'iyya. Alhaji, jama'a ne, dandazon jama'a. Kowane sati sai an samu kungiyoyi na maza da mata wanda suke fitowa suke kira akan shi. Bai san da su ba, ba su san ina yake ba. Kawai alkhairinsa ne ishe su, ya je inda suke, suka taso suke himma a kansa. Yanzu ƙungiyoyin da aka gayyaci mu a matsayin mu na yaransa, wanda muka je na ƙauyuka da na cikin gari, wanda ake masa kira, ba mu san adadin su ba.
Kuma kullum abin da muke muna ba su haƙuri, su yi haƙuri su ci gaba da yi, za mu ƙarfafe su duk ta hanyar da ya kamata mu yi. Amma har yanzu dai bai ce komai ba. Officially idan ya fito ya nuna cewa ya fito zai yi takarar gwamna a jihar Bauchi, insha Allah za a samu lokacin da za a ƙirƙira domin a riƙa zama da ƙungiyoyi domin a yi tsari siyasa yadda ya kamata. Amma muna kyautata zaton cewa idan har ya amsa ya yadda officially zai yi siyasa kuma ya samu jam'iyya, in Allah ya so ya yarda, gwamnan jihar Bauchi ne shekara ta 2027. Balantana mu shine jam'iyyar mu, shi kansa shine jam'iyyar mu, kuma insha Allahu ko bashi da jam'iyya, in dai ana zaɓe ba jam'iyya, in Allah da zai ci a jihar Bauchi. Da wannan nake so in ƙara jan hankalin matasa da su yi haƙuri, kada su yi cuza zuci, kuma kada a yi faɗa da kowa, saboda shi Bala Wunti ba shi da abokin gaba. Da Allah kar a yi faɗa da kowa dalilin Bala Wunti. Duk wanda ya zo yake ƙoƙarin challenging Bala Wunti, ko da ƙage masa, dan Allah da Annabi a yi amfani da hankali da ilimi a mai musu da martani cikin ilimi. Ayyukan Bala Wunti kaɗai ya isa aka fi hujja da su wajen kare shi, ba sai an yi zagi ko takaddama ko cin mutunci ko wani abu na dabanci ba. Ina fatan da ya fahimta. Na gode.